Jaririya na fito da safe ƙarfe 6 after 7 zan je siyo omo, sakamakon na yi baƙuwa za mu tafi Zaria. Ina da wanki, na ce mu yi sauri in siyo omo mu rage wankin, kar in tafi in bar shi. Na fito siyan omo, zahiri na wuce na ga leda a kulle a cikin rami. Da dai na gani na farko ban na dai ga ledan zahiri da ido na, to sai kuma ban wuce ban na kalli ledan ra'anil ai ido da ido, sai dai ban kula ban taba ledan ba. Sai na siyo omo na dawo. Da na siyo omo na dawo, da na ƙara dawowa guraren sai aka fiske, kamar an zahiri dai kaina dai da iska, an fisge ledan a hannuna na omon ya faɗa kan ledan. Da ya faɗa kan ledan, ita kuma yarinyar sai ta kama kuka. Ban ɗauke ta ba sakamakon duniya yanzu da kwai tsoro. Sai da na je na ɗauko jama'a suka shaida suka gani, na zo gida, saboda a lokacin kowa ya ga yarinyar, namiji ma ya ɗauko ta ya cire mata ledan, ba wanda ya ce zai riƙe ta, tunda ga mata a guraren mu da yawa, mun fi mu biyar. Ko aka ciro yarinyar, kowa ya ƙi karɓanta, ni na karɓe ta na lulluɓe ta a hijab ɗina. Za mu riƙe ta kamar yadda muke riƙe yara, sakamakon ina da yara na ni guda uku, mata biyu namiji ɗaya. Na ce ni zan riƙe ta, ba wanda zai karɓe ta, Allah zai raya min ita. Ko da ba muna da ƙarfi ba ne, ba mu da komai ko, amma dai Allah bai hana mu abin da muke ci muke sha. Sarkin Badiko ya zo, kuma wani ɗan sanda shi ma ya zo ya yi kwas ɗin shi a waya, ya ɗauke ta ya tura da ita. Wannan haihuwan yau ne, saboda har da jini a kanta. Shi ne muka zo gida na muka sa ruwan zafi muka yi mata wanka da sabulu muka wanke ta. Ni dai yanzu duk wanda ya ga abin da Allah ya bashi na taimako, wanda ba a rasa ba, duk wanda Allah ya bashi aka kawo ni, ina nan ina kula da ita. Sakamakon ma uban gidanmu ma da muke zaune, tunda mai gidana gadi yake yi, gadi yake, an kira shi, shi ma ya shaida, shi ne ma ya ɗauko kuɗin madara ya bata. Yanzu a haka an siyo mata madara yana nan. Wanda suka san kan shayarwar na madara, an ce dai ba zai mata sati ɗaya ba. Ni kuma yanzu ina ƙoƙarin inda mai hali wanda ya ga Allah ya ga Annabi. Mu dai muna nan a Gwamna Road, gidan Gidigwa, yana nan mai mangwarori a bakin titi. Duk dai abin da ya samu, mai omo, mai kayan sawa, duk wanda ya samu, ni da ina nan da ita. Ko Sarkin Badiko ya ce ko da Allah ya sa ma an ga uwanta ta zo, ba ta isa a bata wani yarinya ta tafi ba, bai ma rufe baki ba. Na ce mashi yau ko uwanta ta zo gidan nan sai shari'a ta raba, zai raba ni da ita. Alƙali, ni ba zan ba da ita ba, ina nan riƙe da ita har duniya ta naɗe. Allah ya raya ta. To ranar dai Alhamis aka tsince ta. Su ni kuma sakamakon ni da na tsince ta, na ce a sa mata Nana Fatima ta irin manzon Allah.
Tsakani da Allah, zuwanta na farko ban ji daɗi ba da na ga ta shigo da safe da kukanta da komai, ta zo tana mun wannan bayani. Tsakani da Allah ban ji daɗi ba, raina ya ɓaci matuƙa, domin ko da ta zo na ce ta koma da yarinyar, sabili da wannan abu ne wanda ya kamata a ce hukuma sun shiga ciki, manyan anguwa sun shiga ciki. Idan sun amince kamar yadda ta ansa cewa za ta iya riƙe yaro yarinya, to alhamdulillah, ni ma zan ba da gudunmuwa fiye da yadda ake tunani, insha Allah rabbi. To shine daga baya sai aka zo suka biyo da mutanen da suke wajen, suka zo nan suke mun bayani ga yadda abu ya faru, ga yadda abu ya faru.
Kai ka yadda za ka ci gaba da riƙe yarinya?
Insha Allah rabbin Allah ya so yadda.
Mu ne nan muka tsinki jariri a cikin kwata da safe. Wato muna nan ba mu san da wannan jaririn ba, amma akwai wata mata da ta zo da omo a hannunta, ta je sayan omo da safe. So tana wasa cikin sanyin nan, wayannan abokanai na suna mata misalin ƙarfe 6 na safe. Ka gani? So suna mata wasa, sai take wasa da omo, sai ta wurga omo, omo sai ya fada cikin kwatan. Garin zuwa ɗauko omo, suna ƙoƙarin su ɗauko mata ita, ta je da wuri ta ɗauko, sai ta jawo ledan kawai, sai ta saki ta fita. Mene sai muka zo muna leka wurin, sai ta sa hannu sai ta ɗauko jariri a leda, leda black and white, ka gani? Sai ta ɗauka. Da ta ɗauka, irin rikicewa na mata, kawai ma bata duba hanya ba, ta tsallaka da gudu. Sai na ce kar ku bi ta, ku bar ta.
Mijinta, in mijinta na nan, dole zai yi wani abu don shi ya san da wannan. Sai muka barta, sai can ga mijin ya koro ta da ta zo da yaron baya inda aka ɗauka, a je a yi report ma police. So muna nan sai na ɗaga waya, sai na kira police. Wayan nan suna nan, muka kira police dai, suka ce mana ai akai yaro station. To, due to yanda muke ganin condition yanda yaro yake ciki, ya kwa da safe a nan da muka tsince shi, ba mu san ko ya kwana ba. To shine muka ce to bari mu nemi yanda za a yi a samu masalaha, matan ta dan wanka ma yaron, a gyara shi before everything. To da aka yi haka kuma nan muka kira sarki, sarki ya zo. To nan dai muka bar su da sarki, tunda muka haɗa su da sarki. So nan muka.